Ministar Kuɗi ta Najeriya Zainab Ahmad ta ce kawo yanzu gwamnatin tarayya ta ba gwamnatocin jihohi dala Amurka biliyan 5 da miliyan 400, kwatankwacin naira tiriliyan 1 da biliyan 650 kuɗaɗen Paris Club da aka maido wa ƙasar. An ba gwamnatocin jihohin kuɗaɗen ne bisa yarjejeniyar dole su biya albashi da biyan cikon kasafin kuɗin gwamnatin tarayya na ƙasar wanda ta ba jihohin bashi a shekarar 2016. Da kuma ƙarasa biyan kuɗaɗen shirin gwamnatin ƙasar na samar da takin zamani da biyan kason jihohi na kuɗaɗen haɗin gwiwar don inganta ilimi a matakin farko. Rundunar haɗin gwiwa mai samun goyon bayan gwamnatin Yemen ta ce Husawa 'yan tawaye sun karya yarjejeniyar tsagaita wuta da suka sa hannu sau 138 ta hanyar aikata abubuwa da dama da suka saba sharuɗan yarjejeniyar ƙasa da kwanaki 10 da fara aiki da ita. A gefe guda kuma, ƙwararru akan nakiyoyi da bama-bamai da ke aikin tona nakiyoyi da bama-baman da aka Husawa suka binne sun ce zai yi wuya a gano illahirin nakiyoyin da 'yan tawayen suka binne a gurare daban-daban a ƙasar. A jiya Litinin wata kotu a ƙasar Pakistan ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Nawaz Sharif hukuncin ɗaurin shekaru 7 da kuma tarar dala Amurka miliyan 10,800 saboda kama shi da laifin cin hanci da rashawa da aka yi yayin da yake mulkin ƙasar. Tun bayan tonon sililin takardun Panama wanda suka fallasa jami'an gwamnatoci daban-daban na ƙasashe masu wanda suka mallaki kadarori ta hanyar cin hanci da rashawa, ciki har da shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki. An fara binciken Nawaz Sharif inda ya shugabanci ƙasar ta Pakistan har sau uku. Duk da cewa dama Mr. Sharif ɗin attajiri ne, lamarin da ya sa aka tsige shi daga shugabancin ƙasa a shekarar da ta gabata. A watan Afrilun da ya gabata ne babbar kotun Pakistan ta haramta wa tsohon shugaban ƙasar na Pakistan riƙe muƙaman gwamnati har ƙarshen rayuwarsa kan cin hanci da rashawa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da yawa tattalin arziki ta annati EFCC ta sami izinin wata babbar kotun tarayya a Abuja na riƙe wani banki da sauran gine-gine da filaye 45 na tsohuwar shugaban asusun inshorar walwalan ma'aikata ta Najeriya, Dr. Ngozi Ojolome, bisa zarginta da sama da faɗi da kuɗi da suka kai kimanin naira biliyan 68 na kuɗaɗen da ake yanka na albashin ma'aikata don biyan su fansa yayin da suka jikkata a bakin aiki. Dr. Ngozi Olejeme ta riƙe muƙamin mataimakiyar shugaban kwamitin kuɗi na yaƙin neman zaɓen tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan a zaɓen shekarar 2015. Sarkin Saudiya, Sarki Salman bin Abdulaziz ya ce wajibi ne a ƙara bunƙasa harkokin lafiya a ƙasar. Sarkin ya yi wata ganawa ta musamman da ministan lafiya Dr. Tawfiq bin Fauzan Arabiya da wasu manyan jami'an ma'aikatar lafiya ta ƙasar, inda ya umarce su da su fito da hanyoyin da za a bi yadda za a ƙara kula da harkar lafiya a ƙasar domin inganta ta ta kuma daidai da buƙatun mutanen ƙasar da kuma masu zuwa neman magani a ƙasar shekaru masu zuwa. A yanzu dai haka Saudiya na cikin ƙasashen duniya da ke kan gaba da marasa lafiya daga ƙasashen duniya ke zuwa domin neman magani. Sakamakon wucin gadi na zaɓen 'yan majalisar ƙasar Togo ya nuna jam'iyyar Union for the Republic mai mulki a ƙasar ta samu rinjayen zaɓen da kashi 53.69 cikin 100, inda ta lashe ƙuri'u 59 daga jimillar kujerun majalisar ƙasar 91. Duk da ƙauracewa da jam'iyyun adawa 14 suka yi wa zaɓen bisa zargin an gama shirya tafka maguɗi kafin zaɓen, nasarar bata kai yadda jam'iyyar za ta iya zartar da wasu ƙudure-ƙudure a ƙasar ita kaɗai ba, musamman ƙudurin shugaban ƙasar Faure Gnassingbé na yin tazarce na shekarar 2020. 'Yan adawa sun sha gudanar da zanga-zangar neman shugaba Faure da ya sauka daga bisa mulkinsa akan zargin mulkin kama karya da ƙoƙarin takaita mulkin ƙasar ta Togo ga iyalinsa. Mutane da dama sun rasa rayukansu a sakamakon wannan zanga-zanga. An sa dokar hana zirga-zirga a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara a Najeriya bayan da wata zanga-zanga ta haifar da ƙona ofishi da kuma ƙaddarorin gwamnati da wasu mutane suka yi don nuna fushinsu akan yawaita kashe jama'a da 'yan bindiga ke yi a sassan jihar. Jami'an tsaron sun ce mutane uku sun rasa ransu a wannan zanga-zanga, haka zalika jami'an tsaro sun tsare mutum 23 bisa zargin su da tada tarzoma. Masu zanga-zangar dai sun zargi hukumomin gwamnatin jihar da yin biris akan hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a jihar.